An tabbatar da mutuwan mutane 11 sakamakon harbin da aka yi a Sweden, inda ake ci gaba da gudanar da bincike. Birtaniya tana ƙara neman ƙarfafa hulɗa da Tarayyar Turai. Shugaban ƙasar Jamus da yake ziyara a ƙasar Jordan ya mayar da martani game da kalaman shugaban Amurka a kan zirin Gaza. A ƙasar Sweden zuwa yanzu mutane 11 aka tabbatar sun hallaka sakamakon harbin da aka yi a wata cibiyar ilimin manya da suka hada da ɗan bindigar, sannan akwai mutane biyar da suka tsira da munanan raunuka. 'Yan sanda suna ci gaba da gudanar da bincike domin sanin dalilan da suka janyo ɗan bindiga daɗin ya buɗe wuta wa mutane kuma daga bisani ya kashe kansa. Firaminista Ulf Kristersson na ƙasar ta Sweden ya ce wannan shine kisan mutane mafi muni ta hanyar harbe su da aka fuskanta a ƙasar, amma ya alkawarin binciken sanin dalili domin magance na gaba. Ƙasar Birtaniya da Ƙungiyar Tarayyar Turai sun tattauna hanyoyi na haƙiƙa da za su inganta dangantaka a wani ɓangare na Firaminista Keir Starmer na Birtaniya na ganin ya sabunta yanayin da ake ciki na dangantaka tsakanin ɓangarorin biyu. Nick Thomas Sinoms, minista a cikin gwamnatin ta Birtaniya, ya tabbatar da haka lokacin ganawa da manyan jami'an Tarayyar Turai. Ana sa ran ƙarfafa dangantakar yayin da za a yi wata ganawa a watan Mayu tsakanin Firaminista Keir Starmer na Birtaniya da Antonio Costa, shugaban Majalisar Gudanarwar Tarayyar Turai, game da Ursula von der Leyen, shugabar hukumar gudanarwa ta Tarayyar Turai, da a cikin matakan da Birtaniya take ɗauka na ganin cewa ta ƙarfafa hulɗa da Ƙungiyar Tarayyar Turai tun bayan ficewarta daga cikin ƙungiyar. Ministar harkokin wajen Jamus Annalena Baerbock tana cikin waɗanda suka mayar da martani kan kalaman shugaba Donald Trump na Amurka, inda ya ce yankin zirin Gaza na Falasɗinu ya kamata a karɓe shi. Ta ce da yankin na Falasɗinawa ne, yayin da Trump ya ce ya dace Amurka ta ƙwace yankin na Gaza tare da sake ginawa da mayarwa kamar ya wajen yawon shaƙatawa. Ministan harkokin wajen ta Jamus ta bayyana haka a cikin wata sanarwa da ta fitar. Ita ma Majalisar Ɗinkin Duniya ta nuna mamaki kan kalaman na shugaba Trump. Ana ta ɓangaren ƙungiyar Hamas ta Falasɗinu da galibin ƙasashen duniya ke ɗauka a matsayin 'yan ta'adda, ta yi tur da wannan ƙuduri na shugaba Donald Trump na Amurka kan sake tsugunar da Falasɗinawa a wasu yankuna, abinda ƙungiyar ta ce zai janyo ƙarin tashe-tashen hankula. Ana sauraron labaran daga nan sashen Hausa na DW. Shugaban ƙasar Jamus Frank Walter Steinmeier, wanda yanzu haka yake rangadi a ƙasar Jordan, ya nuna ɗari-ɗari bisa kalaman shugaba Donald Trump na Amurka na kwashe mazauna yankin zirin Gaza na Falasɗinu domin Amurka ta karɓe yankin ya koma tamkar wajen yawon shaƙatawa. Shugaban ƙasar ya ce abin damuwa ne a samu batun zaman lafiya a yankin, dole a saka a gaba, kuma ya faɗi haka lokacin ganawa da Sarki Abdallah a birnin Amman na ƙasar Jordan. Steinmeier ya ce yana taka tsantsan da kalamansa domin yana sane da muhimmancin samar da zaman lafiya a yankin na Gabas ta Tsakiya. Tun farko da ya shugaban ƙasar Jamus Frank Walter Steinmeier ya kai ziyara zuwa ƙasar Saudiya kafin daga bisani ya isa ƙasar ta Jordan. Masu sauraro, gaba ɗaya da aka maka kawo ƙarshen labaran daga nan sashen Hausa na DW. Mu sake komawa gare ki, Fauziya Dauda.
To an gaida Suleiman Babayo wanda ya fassara ya kuma karanto labaran duniya daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
Ta harkokin namu na yanzu za a ji cewa gobara ta yi sanadin rayukan almajirai da dama a garin Ƙauren Namoda da ke jihar Zamfara a tarayyar Najeriya. Muna tafa da shirye-shiryen darasin rayuwa da wato abu namu da kuma ra'ayin ku matasa. Amma kafin nan mu fara da buƙatar wato shugaba Trump kan zirin Gaza. Buƙatar shugaba Donald Trump na Amurka na mayar da zirin Gaza wani katafaren wurin shaƙatawa tare da rarraba al'umman zirin zuwa wasu ƙasashen Larabawa na ci gaba da haifar da cece-kuce da mashin suka daga ɓangarori da dama a duniya. Wakilinmu na yankin Gabas ta Tsakiya Mahmud Yaya Azare ya aiko mana da ƙarin bayani dangane da wannan batu daga birnin Alƙahiran ƙasar Masar.
Jawabin da ya yi shi a gaban Firaministan Isra'ila Netanyahu, wanda ya kwashe kwanaki 3 yana ziyara a ƙasar.
The U.S. will take over the Gaza Strip.
Ya ce Amurka za ta karɓi iko da zirin Gaza don ta zama da shi mallakanta. Za kuma ta sake mara fasali bayan share buragujen da ke cikinsa da nakiyoyin da aka daddasa. Za mu gina katafaren birnin kasuwanci irin na zamani a zirin da zai samar wa dubu dubatan matasa ayyukan yi. Za mu kwashe mazaunansa mu mayar da su zuwa ƙasashen Jordan da Masar, yadda a can ɗin za mu gina musu kyawawan wurare yalwatattu da za su zauna cikin kwanciyar hankali da nutsuwa, a madadin a sake gina musu zirin na Gaza. Da zarar rikici ya sake, a sake ragargaza shi a koma gidan jiya.
Peace and harmony instead of having to go back and do it again.
Bayan ga zirin na Gaza, shugaban na Amurka ya kuma ƙara bayyana abin da yake tunani game da makomar gaɓar yamma da kogin Jordan. Yadda ya ce yana tunanin ya fito ƙarar ya nuna goyon bayansa ga shirin Isra'ila na ƙwace iko da gaɓar yamma da kogin Jordan ɗin. Nan take dai Firaministan Isra'ila Netanyahu ya nuna jin daɗinsa da kalaman na Mr. Trump.
He sees a different future for that piece of land that has been.
Ya ce shugaba Trump na da hange na daban da ya saba wa kowa dangane da wannan ɗan ƙanƙanin zirin, domin ya zama wata tunga ce ta ƙinƙisar ta'addanci da fitintunu da tayar da hankula, ba ga al'ummar Isra'ila kaɗai ba har ga ma yankin baki ɗaya. Wannan shawarar ta yi matuƙar burge ni, ta kuma dace da muradi na. Ina fata abokan aikin shugaba Trump da sauran shugabannin duniya za su yi na'am da wannan shawarar, wacce na yi imani aiwatar da ita zai kawo canji a tarihi.
I think it's something that could change history.
Saudiya, wacce shugaban na Amurka Trump da Netanyahu suka jima suna zarwancinta don ta ƙulla hulɗa da Isra'ila, wacce kuma ta tsaya kai da fata kan cewa ba za ta yi hakan ba sai ranar da Amurkan da Isra'ila suka shelanta kafuwar ƙasar Falasɗinu. Ƙasar ta Saudiya ta mayar da martani cikin gaggawa kan ƙudurin na Amurka a fusace, yadda ta nuna kufalarta da yin watsi da duk wani yunkurin raba Falasɗinawa da ƙasarsu. Shi kuwa kakakin hukumar Falasɗinawa Bilal Faɗi nuna takaicinsa ya yi ga yadda shugaban na Amurka ke ƙoƙarin mayar da batun kafar ƙasar Falasɗinu tamkar wata jingar kasuwanci. Shi kuwa kakakin ƙungiyar Hamas Ahmad Dawud, da ya bayyana matakin na Trump da neman tada zaune tsaye, ya ƙara da nuna al'ajibinsa ne ga yadda Trump ɗin ya tsaya kai da fata don korar baƙi 'yanci rani da yake ikirarin sun mamaye ƙasarsa, a daidai lokacin da yake zaton Falasɗinawa ba za su tada ƙayar baya don fatattakar waɗanda suka mamaye musu ƙasarsu ba. Tun kafin hakan dai sai da ƙasashen Masar da Jordan suka fito ƙarara suka yi fatali da kiraye-kirayen da shugaba Trump ɗin yake ta yi musu na su amince su tsugunar da Falasɗinawa a ƙasashensu. Yadda aka jiyo shugaban Masar Abdul Fattah Assisi na cewa:
ترحيل وتهجير الشعب الفلسطيني.
Tilasta Falasɗinawa ƙaura daga ƙasarsu zuwa wata ƙasar zalunci ne da ba za ta yiwu a haɗa baki da mu don aiwatar da shi ba.
هو ظلم لا يمكن أن نشارك فيه.
Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.
To a jamhuriyar Nijar kuwa ƙungiyoyin da wato ƙungiyoyi masu zaman kansu ne da kuma 'yan ƙasar suke nuna damuwa dangane da matakin ƙasar Amurka na dakatar da aikin hukumar raya ƙasashe ta Amurka wato USAID a ƙasar kamar yadda ta kasance a ƙasashen duniya. Nijar ɗin dai na daga cikin ƙasashen Afirka da suka fi cin moriyar ayyukan wannan hukuma ta fannin kiwon lafiya, ilimi da kare muhalli, musamman ma a yankunan karkara. To sai dai kuma wasu 'yan Nijar na ganin babu wani abin damuwa dangane da hakan.
Kamar da za a ji wato a cikin rahoton da wakilinmu a Yamai Garzali Abdu Tasawa ya aiko mana.
Wani rahoton hukumar raya ƙasashen ta ƙasar Amurka ta USAID ya nuna da cewa ƙasar Nijar da sauran takwarorinta na ƙungiyar IOS, wato Mali da Burkina Faso, na samun ajimilce tallafin da ya kai na dalar Amurka miliyan 720 daga hukumar ta USAID a kowace shekara. Kuma Malam Suleiman Bura, wani ɗan jarida mai sharhi kan harkokin yau da kullum, ya bayyana fannonin da hukumar raya ƙasashen ta Amurka ta saba kawo ɗauki a ƙasar ta Nijar.
Kenan in ka diba ko ga tallahin da wannan agence take ka a ƙasashe irin namu, yana sawa ƙungiyoyi masu zaman kansu na ƙasashen duniya da ma na ƙasashenmu su zo su yi ayyuka idan saboda a tallafawa mutane ne bisa kan abin da ya shafi harkar lahiya, harkokin ilimi na education, akwai harka ta jagoranci, governance da yawa, kuma akwai harkoki na sécurité alimentaire, musamman abin da ya shafi yara da uwayen nasu mata. Kenan abin nan zai sa mutane da yawa su rasa ayyukansu, kuma su wanda ake taimakawa hallo su rasa wannan taimakon.
Ƙungiyoyi masu zaman kansu na cikin gida da na ƙasa da ƙasa da dama da ke aikin agaji da na raya ƙasa a ƙasar ta Nijar na samun tallafi daga wannan hukuma ta USAID a kowace shekara. To amma kuma a yau sun wayi gari wannan dama ta kubuce musu. Ƙungiyar Mojedek na ɗaya daga cikin ƙungiyoyi masu zaman kansu na ƙasar Nijar da ke suka saba samun tallafi daga wannan hukuma ta USAID. Sai dai shugaban ƙungiyar, Malam Abu Zaid Sanusi Abdulaziz, ya ce ba su yanke ƙauna ba a game da yiwuwar ci gaba da samun tallafin daga ƙasar Amurka a nan gaba.
Shi wannan anniya ta sabon gwamnatin Amurka da yake ta wucin gadi ce kenan, bata dawwama ba. Fatanmu shine in za a yi Nijar ta zan cikin ƙasashe waɗanda za su cin unhwanin wannan aiki, don saboda kun san har yanzu ba mu ƙare da harkar rashin tsaro ba. Har yanzu muna son cikin likitocinmu wannan hukumar Amurka ci gaba da taimaka da aiki tare da gwamnatin Nijar.
Amma Malam Ismail Muhammad na ƙungiyar Debussy Toyen na ganin wannan mataki na Amurka ba abin mamaki ba ne, illa dai kawai mahukuntan Nijar su gaggauta ɗaukar matakan samar da ayyukan yi ga 'yan Nijar ɗin da za su rasa aiki a sakamakon dakatar da ayyukan hukumar ta USAID a ƙasar.
Abu ne wanda ya zo cikin lokacin da deja ƙasar Nijar tana neman ta tsaya da cinanta. Kenan gwamnati ya kamata ta sani irin wannan abu idan ya faru, maimakon a ce ana sawa kuɗi cikin wasu gine-gine, kaga wannan satin an samu ƙungiyar duwan da za ta yi siye cikinta ya wuce miliyar 10 wani abu. Kenan ya kamata a ce irin wannan kuɗaɗe cikin wannan lokaci a sa su wurin da za a buɗe wasu kamfanonuka, saboda 'yan Nijar kin da za su rasa aikin su su samu aiki cikin waɗannan kamfanonuka. Yanzu idan ka diba, bai wuce sati 2 da suka wuce ba a ƙasar Mali, Assimi Goita ya ware abin da ya yi miliyar don saboda a ba matasa waɗanda suke da proje suke so su yi aiki. A ƙasar Burkina muna gani ana ta yi.
Wannan mataki na hukumar raya ƙasashe ta Amurka na zuwa ne a daidai lokacin da dama Nijar ke ci gaba da dakatar da ayyukan ƙungiyoyin agaji na ciki da wajen ƙasar ɗaya bayan ɗaya da ke aiki a Nijar. Abin jira a gani dai a nan gaba shine matakin da gwamnatin mulkin sojan Nijar din za ta ɗauka domin samar da ayyukan yi ga 'yan Nijar din da suka rasa ayyukan nasu a cikin waɗannan ƙungiyoyi da akasarinsu na samun tallafi ne daga wannan hukumar raya ƙasashe ta ƙasar ta Amurka. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To rahotannin da yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Za ku iya kasancewa da mu a shafukan na sada zumunta na Facebook da kuma Instagram ko kuma ta intanet dw.com/hausa. Gaba a cikin shirin zamu je tarayyar Najeriya. To madalla. A Najeriya, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ƙi sanya hannu kan wato ƙudurin dokar kafa jami'ar ilimi ta jihar Adamawa bisa dalilan da ba a saba ganin irinsu ba, wato na kurakuran da aka tafka wajen amfani da harshen Turanci da aka rubuta ƙudurin dokar. Shin me wannan ke nunawa a halin wato halin aiki da majalisa ya shiga, kuma ko akwai wani dalilai na siyasa? Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da ƙarin bayani.
Mataimakin shugaban Majalisar Wakilan Najeriya, Honorable Benjamin Kalu, shi ne ya karanta wasiƙar da shugaban Najeriya ya aiki wa majalisar bisa dalilai da suka sanya shi yin ƙememe ya ƙi sanya hannu akan ƙudurin dokar kafa jami'ar tarayyar ta jihar Adamawa, yana mai cewa.
I hereby convey to the House of Representatives my decision to decline
Ya ce ina gabatarwa Majalisar Wakilan Najeriya dalilan da suka sanya na ƙi sanya hannu akan ƙudurin dokar kafa jami'ar tarayya ta ilimi a Numan jihar Adamawa. Saboda waɗannan dalilai. Na farko, akwai kuskure wajen rubuta kalmar status maimakon status, wato matsayi. Hakanan akwai batu na mallakar ƙasa. Kuma an rubuta kashi 1/3 a rubuce maimakon a sanya shi a baƙaƙe na lissafi a sashi na uku na ƙudurin dokar.
of the third schedule to the bill.
Wannan dai sabon abu ne bisa ga dalilai da ɓangaren zartaswa kan bayar na yin ƙememe wajen ƙin sanya hannu akan ƙudurin dokar da aka yi. A 'yan shekarun nan dai ana koke na taɓarɓarewa aikin majalisa a tsarin demokuraɗiyyar Najeriya. To waɗanne hanyoyi 'yan majalisa za su iya bi don gyara kurakuran ko kuma amfani da ƙarfin doka su yi gaban kansu wajen amincewa da wannan ƙuduri kamar yadda yake a tsarin mulkin Najeriya? Honorable Ibrahim Sani Bello Rigacikun tsohon ɗan majalisar wakilan Najeriya ne.
To dama haka abin ke dan majalisa sun aiki, yan majalisar wakilai da dattijai, an haɗa wani ƙuduri an kai wurinsa, to dama yana da zaɓi ko ya sa hannu ko kada ya ki sa hannu. Amma wannan ba shi zai hana kuma 'yan majalisa su dawo a san biyu bisa uku su jaddada abin ya zama dokan ba. 'Yan majalisa dai gaba da babu aljanna a ciki, kuma babu wanda baya kuskure. Kuma yana daga cikin abin da ya sa aka ce idan an samu irin wannan rashin ambiguity, wato wasu abubuwan da ke wanda shi bai fahimta ba, to babu shakka ba ta rikici ba, yana cewa ba zai sa hannu ba. So don haka wannan ba lalacewar aiki ba ne, iyaka ana yin kuskure. Idan aka ga cewa irin dalilansa suna da ma'ana kuma abin da ya faɗi haka yake, akwai kurakurai, to haka sai a gyara mai mace sa hannu.
Sanin cewa wannan ƙudurin doka na samar da jami'ar tarayya ta ilimi a jihar Adamawa, shin kurakurai ne ke a cikin turancin da aka yi amfani da shi, ko kuwa dai akwai siyasa ce da ake bugawa a yanzu? Farfesa Seidik Abba masanin kimiyyar siyasa ne da ke jami'ar Abuja.
To ai turanci za a yi a gera turanci, zai iya sa hannu sai a gera turancin gobe ko jibi ko wani sati ko wani wata, amma ya ce wai shi ba zai sa hannu ba don kawai turancin bai daidai ba, a wannan reni ne, kuma bai kamata yawa 'yan majalisa haka ba, kuma toya hakkin mutane ne, taimakonsa ake yi kuma a lokacin da aka kirkiro wannan jami'a. Lallai kuma ba alfarma ba ne, hakkin ɗan Najeriya ne.
Ƙudurori na kafa jami'o'i dai sun zama tamkar wata gasa tsakanin 'yan majalisar, inda ake amincewa da su ba tare da sanin lokacin da za su fara aiki ba saboda batu ne na kuɗi. Ko da a makon nan sai da shugaban Najeriya ya sanya hannu a kan dokar kafa jami'ar tarayya a yankin Ogoni mai arzikin man fetur, inda gwamnatin Najeriya ke lallashi 'yan kabilar Ogonin su bari a koma don ci gaba da haƙo albarkatun man fetur da Najeriya ke matuƙar buƙatar sa a yanzu, inda take sa ran kafin ƙarshen shekarar nan man da take haƙowa ya kai ganga miliyan 2.5. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.
To har yanzu muna a tarayyar ta Najeriya, amma yanzu a jihar Zamfara, inda gobara ta sanadin mutuwar wato wasu almajirai 17 yayin da wasu 16 suka jikata kuma suke kwance a asibiti a garin Ƙauren Namoda da ke jihar. Gobarar dai ta tashi ne a wato daren jiya. Kamar yadda za a ji a cikin wato wannan rahoton da Yusuf Ibrahim Jargaba ya aiko mana.
Makarantar allon dai na da almajirai kusan 200 da ke kwana a wani babban ɗaki baki ɗayansu. Kuma gobara ta kama ne sanadiyar wani yayi ko kara da almajiran ke ɗebowa wanda suke ajiyewa ƙofar gidan malamin idan dare ya yi a hura wuta a ci gaba da karatu. Malam Aliyu Muhammad shine malamin makarantar allon, ya yi ma DW ƙarin bayanin musabbabin tashin gobarar.
Wallahi cikin dare Allah ya kawo shi tsare kusan ƙarfe 2 da kusan rabi. To wallahi sai daga yaran ne na shiga cikin gida na kwanta kaɗan, zan ma wuce da awa da kwanta ba sai an ka ce gobara. To an samu asarar rayuka ya kai mutum 17. Saboda kusan mutum yaro ya kai 100 wanda kwana gidan. To amma da kuma ta Ubangiji Allah ya kaddara waɗansu wuto, wasu kuma sun samu ƙone, kusan yaro 16 wanda ya ƙone wanda aka kai asibiti. Saura kuma wanda da dangane guda yaro 17 wanda Allah ya wa rasuwa, su kuma sun ƙone kurin musu.
To kawo yanzu ka sanar da iyayen yaran?
Iyayen yaran an gaya musu.
To yanzu wani hali kake ciki kai kan wannan al'amari?
Yanzu a halin da muke ciki za a yi janaza su ne yaran, kuma waɗansu wurare su yaran har su ma isuwa.
Hukumomi a jihar ta Zamfara sun tabbatar da tashin gobarar wadda ta yi sanadiyar rasuwar almajiran. Honorable Manar Haidar Kaura shine shugaban karamar hukumar ta Kauran Namoda.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna cikin juyayi tare da alhini na rasa wa'annan bayan Allah almajirai masu neman ilimi na addinin Musulunci. Irin wannan lokaci akan samu irin wa'annan matsaloli na tashin gobara. To yanzu a matsayina na shugaban karamar hukuma zan isa wurin kuma zan zagaya duka wasu sauran makarantun nan domin mu ga irin matakan da za mu ɗauka da irin kiraye-kiraye ga al'umma na cewa a kula ƙwarai da gaske, mutane su guji ta da wuta da daddare domin komi yana iya aukuwa kamin wayar sahiya.
Masu sharhi kan al'amuran yau da kullum a Najeriya irin su Abdullahi Tanko na ganin ya kamata mahukunta yadda suke ba ɓangarori muhimmanci, su ma ɓangaren almajirai a ba su kulawa ta musamman da ma wurin kwanansu da kuma inda suke gudanar da karatun domin magance afkuwar irin wannan ibtila'i nan gaba.
Da Allah a gano iyayen.